Labarinmu na yau da game da abin da yake wakana a zirin Gaza a yankin Falasɗin tsakanin faɗan ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar taka wato Falasɗin. Farawa da zamu yi da jawabin shugaban majalisar dattawa da wakilai tare da Prime Minister Masar duk sun aika wa shugaba Al-Sisi saƙon taya murna na shirin shiga sabuwar shekara ta miladiya. Hakanan ministocin tsaro da na cikin gida na Masar duk sun aika wa shugaban saƙon taya murna tare da yin fatan alheri da ci gaba da kasancewa a cikin kwanciyar hankali. Abinda kuma yake wakana a Gaza shine hukumar lafiya ta duniya ta bayyana cewa ana cikin mawuyacin hali a Gaza. Don haka dole ne a dakatar da barin wuta, wanda hakan zai bayar da damar shigar da kayayyakin agaji na gaggawa. Sojojin wato ainihin hutawan ƙasar Yemen sun sha alwashin tsinke wayoyin da ke ƙarƙashin Bahar Maliya domin kawo tsaiko akan zirga-zirgar sufuri na jiragen ruwa a yankin matuƙar Isra'ila bata daina kai hari cikin Gaza ba. Sannan a gefe guda kuma ƙungiyar gwagwarmayar Falastinawa ta ba da sanarwa kan cewa ba za ta saki fursunonin da ke hannunta ba muddin ƙasar ta Isra'ila ta ci gaba da kai zafafan har-hare cikin wato ainihin Gaza. Sannan a gefe guda kuma shugaban ƙasar Turkiya Erdogan sun sake samun matsala da kuma cacan baki tsakanin shi da shugaban ƙasar ta Isra'ila, a inda yake cewa ba za mu sake tura jakadunmu ba zuwa ƙasar Turkiya matuƙar Erdogan yana matsayin shugaban ƙasar Turkiya. Ƙasar Isra'ila ita ta mayar da wannan martanin zuwa ga Erdogan sakamakon kakkausan lafuza da saƙonni da ya aikawa shugaban ƙasar ta Isra'ila da ya kira sa da ɗan ta'adda. Ƙasar Isra'ila ta janye jakadanta da ke Turkiya bayan siffanta Netanyahu a matsayin Hitler da shugaban Erdogan ya yi. Ya siffanta shi a matsayin Hitler wanda ya kashe Yahudawa a wancan lokaci, a yayin da shi kuma Netanyahu ya wakilci Hitler wajen kashe musulmi. Wanda tuni dai shugaban Erdogan din ya daɗe yana kiraye-kirayen kan cewa a dakatar da ta'addancin da yake wakana a yankin, sakamakon kai hare-hare da ƙasar ta Isra'ila take yi a zirin wato ainihin Gaza. Sakamakon wannan ne yasa ita kuma ƙasar ta Isra'ila ta yi wuf ta janye wato jakadancin ta ke tsakaninta da ƙasar wato ainihin Turkiya. A yadda da kasantuwar mutane suna ganin cewa ba ma ƙasar Isra'ila ya fi dacewa ta fara janye jakadancin ta ba, ƙasar ta Turkiya ita ya kamata ta janye jakadancin ta tsakaninta da Isra'ila. Mutane sun yi mamakin kasantuwar haka kan cewa dama tuntuni surutun da wato shugaban ƙasar Turkiya yake ta yi tuntuni bai janye jakadancinsa da ƙasar ta Isra'ila ba, sai Isra'ila da kanta za ta janye jakadancinta da ƙasar ta Turkiya. To wannan lamari ya ci gaba ɗaukar zafi a kafafen sada zumunta. Ƙungiyar gwagwarmayar Falastinawa sun ci gaba da kai hare-hare da gurneti mai cin dogon zango zuwa cikin ƙasar Isra'ila duk da wato ainihin tsanantan yaƙin da yake gudana yanzu haka a cikin Gaza, wanda lamarin yana ci gaba da tayar da hankula a garuruwan Isra'ila, inda masu zanga-zanga suke matsawa gwamnati akan ta yi sulhu da 'yan gwagwarmayar Falastinawa, wanda hakan kuma ya ci tura tsakanin gwamnatin Isra'ila da 'yan gwagwarmayar Falastinawa. Firayim Ministan Isra'ila ya bayyana wa iyalai da dangogin sojoji da wato waɗanda 'yan gwagwarmayar Falasɗina suka kama, ya bayyana danginsa cewa su ci gaba da haƙuri da kuma wato ainihin juriya, suna nan suna yunƙurin tattaunawa domin kuɓutar da su daga hannun 'yan gwagwarmayar Falastinawa, wanda hakan kuma babu wata alama da yake tabbatar da suna iya yin hakan, saboda inda sun san cewa suna buƙata su kuɓutar da su za su daina kai wannan har-haren, tunda har 'yan gwagwarmayar Falasɗina sun sha sharaɗi in yana son wayannan sojoji da suke hannun 'yan gwagwarmayar Falasɗina su kuɓuta, to akwai buƙatan ya daina kai wannan har-haren, shine mataki na farko na yin sulhu. Amma bai yiwuwa kana kai har-hare kana kashe mutane mata da yara sannan kana maganar sulhu, ko shakka babu wannan hankali ba zai karɓe shi ba. Sannan a gefe guda ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗina ta sanar da kaiwa wasu motoci da ayarin sojojin Isra'ila suka wato biyo wani hanya, sun sanar da kai musu hari a yau, wato yammacin Juma'a a yau, a inda suka yi raga-raga da motocin igwa da kuma tare da kashe wasu daga cikin sojin da jikkatawa. Sannan sojojin Isra'ila sun sanar da kashe musu wato ainihin babban jami'in soja a yau Juma'a tare da jikkata mutane 20 a kudancin Gaza, wanda hakan ya biyo bayan Wato turjiya da suka samu da kuma ɗauki ba daɗi tsakaninsu da sojojin. A gefe guda kuma, 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun gabatar da wani makami, sabon makami wanda yake harbo jirgin sama daga nesa. Wanda dama mutane sun daɗe suna tunani da kuma tambaya game da cewa me yasa 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa ba sa harbo jiragen da suke shawagi suna lugudan wuta ga fararen hula a wato ainihin zirin Gaza. A inda amsa ya biyo baya kan cewa suna wato tsoron su harbo jirgin ne ya faɗa kan fararen hula, wanda hakan ka iya ja musu baƙin jini a duniya da kuma laƙaba musu cewa suke kashe Falastinawa 'yan uwansu. Hakan yasa suka ƙyale dukkanin jiragen da ke iya tasowa daga ƙasar ta Isra'ila ya zo ya lugudan wuta a zirin Gaza. Amma yanzu sun samar da mafita kan cewa suna da wato ainihin sun gabatar da sabon makami wanda zai harbo jirgin Isra'ila tun daga nesa ba tare da ya iso inda fararen hula suke ba. Wannan jirgin, wannan wato makamin suna nan sun gabatar da shi, wanda yana nan akan media, kuma makamin na yawo. Yanzu haka dai wani sabon faifai ne na yaƙi yake so ya sake buɗewa tsakanin ƙasar ta Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Sannan an sake rawaitowa cewa adadin sojojin Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka jikkata sun kai 20,000, wanda a yanzu haka suna kwance cikin asibitocin ƙasar ta Isra'ila ana musu jinya. Akwai waɗanda kuma ana tunanin cewa sun riga sun rasa hankalinsu, ma'ana sun zautu sakamakon ƙararrakin wato makamai da yake fitowa daga 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa da kuma razana da suka samu kansu a ciki. Wasu kuma sun makance, wasu kuma sun rasa wani gabbai a jikinsu, wasu kuma sun haukace. Kamar yadda shugaban ƙungiyar rundunar sojojin Isra'ila ya bayar da sanarwa, ya ƙara da cewa tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin lokacin da aka raunata sojojinmu kamar wannan karon ba. Ma'ana su ƙasar Isra'ila ta fuskanci turjiya da kuma abubuwa wanda ba za ta taɓa mancewa da shi ba a tarihin kafuwarta. A safiyar yau ne 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa suka yi nasarar hallaka kwamandojin Isra'ila guda uku tare da ƙarin wasu sojojin da suke tare da wayannan guda uku. A gefe guda kuma, an sake tashi da labari daga ƙasar Iran. Gwamnatin ƙasar Iran ta rataye wasu mutane huɗu da take yi wa Isra'ila leƙen asiri. Iran ta rataye wasu mutane huɗu da kotu ta samu da laifin yi wa Isra'ila aikin leƙen asiri, hukuncin da ke zuwa ƙasa da makonni 2 bayan zartar da wato ainihin makamancinsa kan wani mutum da shi ma aka same shi da irin laifin na wato ainihin leƙen asiri zuwa ga ƙasar ta Isra'ila. Da safiyar Juma'a ne mahukunta na Iran suka rataye wani mutum huɗu, mambobin wata ƙungiya 'yan zagon ƙasa mai alaƙa da Yahudawa a yankin arewa maso yammacin ƙasar da ke wato ainihin gab da iyakar Azerbaijan daga yammaci. Sannan kuma ma'aikatar shari'ar Iran da kanta ta wallafa batun aiwatar da hukuncin ratayar a shafinta ta Mizan. Mutanen da ta wato ainihin wallafa sunayensu, ta bayyana sunayensu da cewa sunayensu sun kama daga Vafa Hanere da kuma Aram Omari da kuma Rahman Farahazo, sai mace guda Nasim Namazi, wanda dukkaninsu aka same su da laifin aikata sashen leƙen asiri na wato ainihin ƙasar ta Isra'ila cikin ƙasar Iran kenan. Shafi na Mizan ya ce mutane huɗu sun ƙaddamar da yaƙi ne kan addinin Allah ta hanyar haɗa kai da Yahuda, haka zalika sun ƙalubalanci tsaron ƙasa da kuma cin amanar ƙasar. Dama ita dai ƙasar ta Iran bata amince da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, dalilin da ya sanya ɓangarorin biyu suka samu saɓani da kuma takun saƙa wanda ya ɗau shekaru suna wato ainihin saɓani da takun saƙa. Ko a ranar 16 ga watan Disamba sai da aka rataye wani mutum guda a lardin Sistan Baluchistan na Iran bayan samunsa da yi wa Isra'ila leƙen asiri, ƙari kan wasu mutum huɗu a watan Disamba bara. Ƙungiyar Amnesty International ta sanya Iran a matsayin ƙasa mafi zartar da hukuncin kisa bayan China. To ko shin me yasa ƙasar Isra'ila take yawan tura masu leƙen asiri zuwa ƙasar Iran? Hakan yana biyo baya ne saboda takun saƙa na farko da ke tsakaninta da Amurka da kuma takun saƙa da ke tsakaninta da wato ainihin ƙasar ta Isra'ila, tun daga kan zargin da ake wa ƙasar ta Iran da ɗaukar nauyin ƙungiyar ta Hezbollah da kuma 'yan gwagwarmayar Yemen da kuma kama da waɗanda suke ba wa 'yan gwagwarmayar Falastinawa wato makamai domin su yaƙi Isra'ila. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙasar ta Isra'ila take yawan tura masu leƙen asiri zuwa ƙasar ta Iran domin samun wasu bayanan sirri wanda zai taimaka musu wajen magance duk abin da zai zama musu barazana, tun daga kan masu yaƙansu na cikin gida ta fuskan A ɓangaren Gaza kenan, da kuma masu yakansu ta fuskan kewaye, 'yan Hezbollah da kuma 'yan gwagwarmayan Yamal, 'yan Huti kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa ƙasar Isra'ila take so ta samu bayanan sirri game da yadda za ta sawo ta wato ainihin bullowa.